أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Zuciya Mai Nishaɗi, yanda muke gabatar muku da baituka daɗaɗa don wayan gari cikin nishaɗi, cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama da makamantansu. Kamar kullum, wannan shiri yana zuwa ne a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'i Da'watil Muhammadiyya. Wannan jiya in ba a manta ba, mun fara wani program wanda muka bashi suna Mu'ujizozin Annabi. Mun gabatar da kashi na ɗaya, inda muka yi abin da ake kiran shi da tamhidi, wato muka yi shimfiɗa, muka share fage don mu zo mu gabatar muku da mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu ta'ala yau za mu shiga kai tsaye cikin mu'ujizozin. Ga abin da malam yake cewa, ya ce: "Ɗawalta sab'a samawatin wa ma balagat mala'ikullahi ma qad husta min ƙarami." Yace: "Sarabikallahu lil aqsa min al harami wa utta min sahihi laylan ila al harami. Balagta sidrata rabbil arshi ma haziyat nafsun biha inda rabbil arshi, inda rabbil lawhi wal qalami. Tar'aka fi rihlatil isra'i makrumatan ainun min Allahi lam taghfal wa lam tanami. Alayka sallamatil ahjaru wabtahajat bika alhijaratu idh hayyatka bisalami. Shaka ilayka bi dam'in qad jara jamalun wal wahyu ja'a bihi Jibrilu kaddiyami. Hatta alhasa sabbaha arrahmana fi adabin ma bayna kaffayka yad'u khaliqan ni'ami. Wa antaqa Allahu dhaka ad-dubba mu'jizatan hatta gada hamilun lid-dubbi fi nadami. Wal jiz'u qad hanna min shauqin ilayka wa min hubbin baka washtaka min harqatil alami." Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Wani abu sai manzan Allah. Gafarta malam, ka ji abin da wannan mawaƙi yake cewa. Wato lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai abu mamaki a cikinsa. Shine abin da za a faɗa yau, gobe a faɗa, jibi a faɗa, gata ma kuma kana sake shauƙin a faɗa maka shi. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Malam ya ce, ɗawalta sab'a samawatin. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka haura, ka yi mi'iraji, ka haura samannin nan guda bakwai, sama ƙwaya bakwai ɗin nan duk ka haura su, kuma wa ma balagat mala'ikullahi ma qad husta min ƙarami, kuma hatta mala'ikun Allah Maɗaukakin Sarki ba su isa wajen da ka je ba saboda karamcinka da girmanka a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce, sarabikallahu, sarabikallahu lil aqsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi Isra'i da kai har zuwa Masjidul Aqsa, min harami, daga masallacin cikin Makka mai tsarki. Wa utta min sahihi, kuma Allah ya maka dama ka dawo daga wajen shi, lailan, a cikin the same daren da kai Isra'in nan, ilal harami, zuwa masallacin harami da ka tashi. Da ka tafi ɗin nan zuwa mi'raji, ya ce balagta sidrata rabbil arshi. Ya manzo Allah, kai ne ka je Sidratul Muntaha, wanda wannan madakata ne na Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, ma haziyat nafsun biha, babu wata rai da ta taɓa zuwa wannan wajen. Inda rabbil lauhi wal qalami, wannan matsayi ne da babu zuwa wajen Sidratul Muntaha, matsayi ne da babu wata rai da ta taɓa isa wannan wajen a wajen Allah ma'abocin Allahu wal qalamu. Yace lokacin da ka yi wannan tafiya, tar'aka fi rihlatil isra'i makrumatan ainun min Allah. Yace lokacin da ka yi tafiyan nan na Isra'i, to fa akwai idon Allah Maɗaukakin Sarki da yake kiyaye da kai cikin dare ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana kiyaye da kai, yana kallon ka, yana tsare ka, babu abin da ya isa ya cutar da kai. Yace Allah ya yi maka wannan ne da idonsa makrumatan, saboda karramawa da girmamawa da girman darajar baƙon da yake zuwa wajen shi. Yake cewa lam taghfal wa lam tanami, kuma dama idan Allah bai taɓa gafala ba, bai taɓa yin bacci ba. Yace alaika sallamatil hajaru, gare ka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ka zo wucewa duwatsu suke yi maka sallama, suke cewa assalamu alaika ya Rasulullah. Wa btahajat, kuma suke farin ciki saboda ka bi ta inda suke. Wa btahajat bikal ahjaru iz hayyatka Wasallam. Lallai sun yi farin ciki da kai waɗannan duwatsu yayin da suke gaishe ka, suke ce maka assalamu alaika ya Rasulallah. Ya ce shaka ilaika bi dam'in qad jara jamalun, raƙumi ya kawo kuka gabanka ya manzo Allah da hawaye akan idonsa. Wal wahyu, wahayi na Allah Maɗaukakin sarki, ja'a bihi Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya zo maka da shi, dan shi ma alqur'anin mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul inna ma ana basharun mislukum yuhi ilayya. Yace wal wahyu ja'a bihi Jibrilu kaddiyami, mala'ika Jibrilu ya zo maka da wahayi kaman saukar ruwan sama. Yace hatta alhasa sabbaha arrahmana fi adabin. Yace ya annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta tsakonkwani da ka ɗauka ka riƙe su a tafin hannunka sai da suka rinka yi wa Allah tasbihi saboda murnan cewa yau ga sunan a tafin hannun da ya fi kowane tafin hannu daraja. Ma bayyana kaffaika, a cikin tafin hannun naka kuma yad'u khaliqar ni'ami, suna kira ga Allah Maɗaukakin sarki, suna addu'a, suna godiya ga yau ga sunan a cikin tafin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wa an ɗaƙallahu zaka dubbi mu'ujizatan, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan damo da wanda mafaraucinsa ya kamo shi ya ma yanka shi, amma Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan damo ɗin ya yi furuci ya shaida cewa lallai kai annabin Allah ne, wanda menene hakan ya haifar? Hatta gada hamilun lidubbi fi nadami, har sai da shi wanda ya zo da damon domin ya ƙure ka yake cewa in kana so in yi imani da kai, sanya wannan damo ya yi magana. Ka sanya damo ɗin ya yi magana cikin mu'ujizarka, wannan ya zamo ya yi nadamar cewa lallai ya yi kuskure da ya yi ƙoƙarin yin inkari a kan lamarinka. Ya ce wa hatta gada hamilun lidubbi fi nadami, sai ya zamo shi mai damon, wani mun sananniyar kissa ce, wani balaraba kawai ya kamo ya je yanko damo ya zo ya ajiye ci gaban manzo Allah, ya ce idan yana kana so in yi imani da kai, sanya wannan damon ya yi magana. Damon ya yi magana, ya amsa sunan manzo Allah, ya ba da shaida cewa Annabi Muhammadu manzo Allah ne, ya yi kalmar shahada. Ya ce ba wannan ba, wal jiz'u qad hanna min shauqin ilayka wa min hubbin baka. Ya ce wannan kututture na dabino da kake hawa ka yi huɗuba a kan shi, ranar da aka gina mimbari ya ji cewa yau dai shine huɗuban da za ka yi na ƙarshe a kanka, sai da ya yi kuka saboda shauƙi zuwa gare ka. Washtaka min harqatil alami, ya kawo koke saboda tsananin raɗaɗi da yake ji na cewa yau an zo ranar da manzo Allah zai daina tsayuwa a kan shi yana yin huɗuba, saboda tsayuwar da manzo Allah yake a kan shi rahama ne a gare shi. Wannan kaɗan kenan daga cikin mu'ujizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A biyo mu zuwa gobe insha Allahu ta'ala, za mu zo da wasu daga cikin mu'ujizozin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.